الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a safiyar yau 15 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. A wannan majalisi inda muke gudanar da shi a cikin Suratun Nur, yau insha Allah shine zama na 9. Jiya idan ba manta ba, lokaci ya tike mana, muna tsaka da magana akan ayar faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Malama, sai a maimaito ayin insha Allah, sai mu dora daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi a wannan sura mai albarka ya ci gaba da cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya ku waɗanda ko suka yi imani, kada ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini, sannan kuma sai kun yi sallama ga masu su. Wannan kuwa shine yafi alkhairi a gare ku don kuwa azantu. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da kawo wasu ladubba waɗanda suke muhimmai a rayuwar musulmi, ta yadda idan sun siffanta da su za su zamanto musu dalilai da za su isar da su zuwa ga wasu al'amura da za su ƙara samun nutsuwa a zamantakewarsu, nutsuwa a karan kawunansu, samun aminci a cikin dukkanin al'amura waɗanda suke da alaƙa da su na zamantakewa da kiyaye alfarmar juna. Daga cikin waɗannan hukunce-hukunce wanda dama tun farko Allah Maɗaukakin sarki ya mana alkawari a farkon wannan sura cewa akwai ayoyi waɗanda suke bayyanannu, ayoyi wanda Allah Maɗaukakin sarki ayoyi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya samar ko ya shar'anta ga bayinsa, waɗanda yake umarni da su da su azantu da su, su kuma sanya su a cikin ayyukansu da mu'amalarsu. Wannan ladabi da Allah Maɗaukakin sarki yake ladabtar da bayi a nan gurin shine ladabi na abin da ya shafi sallama.
Ma'ana sa'ilin da ka tashi daga gidanka za ka shiga gidan wani, huruminsa ne, alfarmarsa ce, iyakarsa ce, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wasu ƙa'idoji wanda zai zamanto babu cutarwa ga wannan wanda za ka shiga gurinsa ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, gidaddajin da ba naku ba, ba mallakinku ba, ba a ƙarƙashin ikonku ba. Domin ta iya yiwuwa gida ya zamo naka amma ba a ƙarƙashin ikonka yake ba. Idan kina da gida da kika zuba 'yan haya a ciki suna haya, sunan shi gidanki, amma me baya ƙarƙashin ikonki. Don haka ba za ki zo saboda kina jin cewa gidanki ba ne ba ki faɗa musu. Domin Allah ya ce me, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta, wannan shine sharaɗin, shine togaciyar, shine ƙa'idar da ake so ka siffanta da ita ɗin sanda za ka shiga. Hatta tasta'nisu, ai hatta tasta'zinu, har sai kun nemi izini, har sai kun nemi sahalewa, har sai kun nemi dama. Idan mai wannan gida ya ba ku dama ya ce ku shiga, to sai ku shiga. Da haka neman izini gabanin shiga gidaddaji, ba wai sai bayan an shiga ba sannan a ce a shigo, domin Allah cewa ya la tadkhulu, kada ku shiga har sai kun nemi izini. Malamai na tafsiri sun tafi da dama akan cewa hatta la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu, ai hatta tasta'zinu, wanda wasu ma daga cikinsu sun hakaito cewa akwai ƙira'a wadda take ana karanta ta da la tasta'zinu, duk da yake magana ce wadda take mai rauni ta fuskar cewa malamai masu bibiya na hadithi sun bibi wannan asar ɗin wanda aka jingina shiga Abdullahi bin Abbas radiyallahu an akan cewa ya faɗi hatta tasta'nisu ai hatta tasta'zinu, ma'ana ana karanta shi a haka da cewa asar ne wanda sanadinsa sahihi ne, amma duba da cewa gharib ne kuma babu wani cikin sahabbai da aka hakaito ya faɗi haka. Da haka malamai da dama na cikin malaman tafsiri kamar Imam al-Qurtubi suka nesanta wannan magana, domin da yawa sun ba wannan magana mafita, suka ce ta iya yiwuwa kuskure ne daga marubucin Abdullahi bin Abbas, watakila yana faɗan ma'anar hatta tastanisu ne, sai shi kuma mai saurara ya rubuta ya ɗauka cewa ƙira'a ce mai zaman kanta. Don haka dai hatta tasta'nisu ai hatta tasta'zinu, sai kun nemi izini. Abin da ya shafi neman izini wa tusallimu da yin sallama a gidaddajin da ba namu ba, hadisai daban-daban sun zo ingatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke ƙarin fashin baƙin ladubban da ya kamata mutum ya bi, yanayin da ya kamata ya kasance, yadda ya kamata ya yi neman izini da kuma yin sallama ɗinnan gabanin shiga gidaddaji. Kuma waɗannan hadisai za mu ga kowanne akwai wani saƙo na musamman da yake riskarwa wanda watakila ƙarin bayani ne akan ɗayan wanda ba shi ba. Da haka daga cikin irin waɗannan hadisai akwai hadisi wanda yake ingantacce daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa ista'zana alayya Umar radiyallahu anhu. Wata rana ista'zana ala Umarin afwan, wata rana Abi Musa al-Ash'ari ya je ya nemi izinin Sayyidina Umar radiyallahu anhu akan ya shiga gidansa. Da ya nemi izinin nan ya ce har karo uku yana neman izini ya shigo ya shigo. Umar radiyallahu anhu bai ce komai ba, falam yu'zan lahu, bai ba shi damar akan cewa ya shigo ba, don haka sai ya tafi. Da ya tafi sai Umar radiyallahu anhu ya fito sai yake cewa shin ba na ji sautin Abdullahi bin Qais ba, ma'ana Abi Musa al-Ash'ari, ba na ji sautinsa ba, ba na ji kamar wane ne ya zo ba? Sai aka ce mishi eh shine. Sai ce aje a nemo shi, ina ya tafi kuma? Da ya zo sai yake ce mishi me yasa ka koma da ka zo? Ma'ana ka nemi izini kafin kuma in fito in same ka, kuma sai kawai naga ka tafi kuma baka shigo ba. Sai ya ce na nemi izini so uku ba a bani izini ba, don haka sai na tafi, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza sta'zana ahadukum thalathan falam yu'zan lahu falyansarif. Idan ɗaya daga cikin ku ya nemi izini lokacin da yake so ya shiga wani gida, ya nemi izini har karo uku ba a bashi dama ba, ba a bashi izini ba, to ya tafi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ce wallahi sai ka zo min da shaida, sai ka zo min da dalili ko in doke ka akan wannan abin da ka faɗa. Ma'ana Sayyidina Umar bai san wannan magana Ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka Abi Musa al-Ash'ari sai ya tafi zuwa ga wata majalisa, wasu taron mutanen Madina suna zaune, sai ya je sai yake ce musu ga abin da ya faru a tsakanin shi da Umar. Ma'ana shi wannan abu ne sananne cewa manzon Allah ya ce in an nemi izini su uku ba a bada dama ba a koma, amma ga shi Sayyidina Umar ya ce mishi sai ya zo da dalili ko hujja akan haka. Su kuwa sai suka ce wallahi ba wanda zai baka shaida a cikin mu sai mafi kankantar mu. Ma'ana saboda yanda su al'amarin sun riga da sun san shi tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana rayi. Faqama ma'ahu Abi Sa'id al-Khudri. Abi Sa'id al-Khudri a wannan zaman, a wannan majalisin, shine mafi kankantar shekarun su, dan haka sai ya tashi ya tafi ya je ba ma Umar radiyallahu anhu bayanin wannan al'amari na cewa ai wannan abu ne sananne, manzon Allah ya faɗe shi. Da haka Umar radiyallahu anhu sai ya ansa, bai yi takabur ba, ma'ana a matsayin shi na khulafa, cikin khulafa rashidin, halifan manzon Allah na biyu, matsayin shi na kaza na kaza, da kima da darajar da yake da shi da fifikon da yake shi akan sahabbai da dama, bai yi girman kai ya ƙi karɓa daga Abi Sa'id al-Khudri ba bayan an ce gashi me shine mafi kankanta a wannan ma majalisin da ake zaune a lokacin. Sai ya karɓa, sai ya ba da hanzari na cewa lallai babu abin da yasa ban san wannan ba sai yanayin ni tafiye-tafiye ko kuma gudanar da harkar kasuwanci da nake yi. Ma'ana ya yadda cewa kenan la'alla lokacin da aka faɗi wannan abu baya nan, baya zaune a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka wani abin ya kubce masa. Wannan kuma zai ƙara fito mana da falalar waɗannan sahabbai ridwanullahi alaihim, da yanda suke ansa daga junansu, suke da yalwar ƙirji da fahimta na ansar abin da ya shafi ilimi, ko da kuwa daga wanda suke a ƙasa da su ne. Da haka a nan mun samu wani darasi na cewa me izini za a nema so uku. In ka nemi izinin shiga gida so uku ba a baka izini ba, ba a ce maka zo ba, to ka yi me? Ka tafi. Sannan akwai hadisi shi ma wanda yake daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi izinin Sa'ad bin Ubada, ya je gidansa ya nemi izini yana so ya shiga. Faqala assalamu alayka wa rahmatullah, yayi mishi sallama akan yana so ya shiga gidan shi. Faqala Sa'ad wa alayka assalam wa rahmatullah. Sa'ad sai ya ansa da cewa wa alayka assalam wa rahmatullah. Yana amsawa Sa'ad amma sauti ƙasa ƙasa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ji amsar Sa'ad ba har annabi yayi sallama sau uku. Sa'ad ma yana amsawa sau uku amma manzo Allah duka bai ji ba. Manzo Allah da yayi sallaman nan guda uku sai ya me? Shikenan sai ya juya, sai Sa'ad bin Ubada sai ya biyo bayansa, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, mahaifina da mahaifiyata fansa a gare ka, babu sallamar da kai face na amsa maka, ma'ana na baka izinin ka shigo, amma me na faɗa ne a sauti ƙasa-ƙasa saboda ina so ka yawaita sanya min albarka a gare ni. Wa alaikumus salam wa rahmatullah, wa alaikumus salam, addu'a kake wa ɗan uwanka da kake amsa mishi wannan sallama. Dan haka Sa'ad yake kwaɗayin amsa mai sallamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, shi sa sai ya riƙa amsa mishi ƙasa-ƙasa. Sai suka dawo tare da shi, suka zo gidan, ya shigo da shi cikin gidansa, ya kawo mishi zabib, ma'ana busasshen inabi da Larabawa suke busarwa ana cin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci wannan zabib da Sa'ad ya kawo mishi, sai ya ce da shi akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikum al-mala'ika wa aftara indakum as-sa'imun. Ya mishi addu'a, ma'ana addu'ar ma da ya kwadaitu ya samu, to ga wata addu'a ta musamman wadda aka yi mishi kuma ta zamanto abun koyi ga musulmai, cewa idan mutum ka je wurin shi ya baka abinci ka ci, to kai mishi wannan addu'a ta alkhairi. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi. Kun ga anan mun ƙara samun me ƙarin wata fa'ida akan waccan riwaya wadda yake ta faru ne tsakanin Abi Sa'id al-Khudri da Umar radiyallahu anhu. Yanzu kuma nan gashi bayan an hakaito maganar manzon Allah, to wannan ma gashi an faɗi aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da kansa din. Idan har manzon Allah ya nemi izini wurin shiga gida bai sami izinin ba domin bai ji ba, ya juya ya koma, to ni da ke kuma fa min babi aula. Da haka in ba a sami izini ba, an nemi izini karo uku, to za a juya. Bayan haka yana da kyau mu sani cewa idan mutum Ya tashi neman izini ko ya tashi zai yi sallama ta neman izinin ya shiga cikin gida, to kada ya tsaya, ko koyarwa ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ba da dama na mutum ka tsaya kana kallo cikin gidan nan ƙuru da ƙuru ba. Kana tsaye ka riga da ka gama ƙarewa gidan kallo tukuna, sannan ka riƙa doka sallama. Domin mai neman izinin ai so ake ka sanar da wanda ka zo wurinsa ya shirya ga wani baƙo zai shigo. Domin gidan mutum asirinsa ne, al'aurarsa ne, ta iya yiwuwa akwai abin da bai so wani ya sallama idansa ya kai ga shi. Idan har ka riga ka je ka gama ƙiri sannan kai sallama, me kenan? Abin da ake so a cimma na fa'ida a karo na farko baka cimma shi ba. Da haka koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna a aikace aikinsa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin na Abdullahi ibn Busrin, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo gidan wasu mutane, lam yastaqbil min tilqa wajhihi, baya zuwa ya je ya tsaya ya sa ƙofa a gabansa, inna ma yana sanya cewa ko dai ya tsaya a ɓangaren hagu ko ya tsaya a ɓangaren dama, ko ya tsaya a wannan kusurwar ko a waccan kusurwar. Wa yaqul assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yana idan ya tsaya sai ya sallama. Mai riwayar hadithin Abdullahi bin Busr yake cewa domin lokacin ya kasance gidaje babu labule, babu makari a tare da su na ƙofa irin yadda yake watakila a irin gidaddaji yanzu, da watakila sai kin bi soro, sai kin bi wani lokaci ma wani katon gidan sai kin bi compound, sai kin yi mai duk wannan abu ne da zai rage miki hanya. Amma wancan kai tsaye ana sa kai irin yanayin gidajen kamar irin gidajenmu na Hausa a da watakila, ko kuma irin manyan gidaje da yanzu zaka ga na haya da za a yi ɗakuna da yawa a ciki. Wani gidan kana buɗe ƙofar gidan ƙaton tsakar gida ne da ɗakunan mutane a jere da kin ga wannan in ka shiga kai tsaye ka shiga akan yanayin da ba a so ɗin, abin da ake ƙoƙarin a bawa wa'innan masu gida na sutura da kariya ya zamo ba a samu ba. Kazalika akwai hadisi wanda yake daga Huzail yake cewa wani mutum ya zo yake cewa da Usman radiyallahu anhu, fa waqafa ala babin nabi sallallahu alaihi wasallama yasta'dhin. Ya zo ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman izini akan ya shiga. Faqama ala albab, sai ya tsaya a daidai setin ƙofar, ba risinawa, kai tsaye. قال عثمان، سي عثمان رضي الله عنه يكي مستقبل الباب، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم هكذا عنك أو هكذا فإنما الاستئذان من النظر. Manzo Allah da ya ga wannan yanayi sai ya koyar a gaban Sayyidina Usman radiyallahu anhu cewa dan matsa daga can, kamar ka ce wa mutum haka, dan matsa daga nan gurin, koma daga dan gefe guda, domin me? Ai shi dama neman izini saboda gani aka sanya shi, ma'ana an so ne a kare, a nemi izini din saboda a kare abin da ido ka iya gani da zarar ya kasance an shiga wannan gida. Kazalika cikin abubuwa da aka samu na koyarwa akan abin da ya shafi izini domin shiga gidaddaji daga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine akwai jan kunne da razanaswa ko jan hankali akan cewa lallai kada mutum ya sanya idanunsa akan abin da suke na gidaddajin mutane ba tare da sani ko izini na masu wannan gidan ba. Ka je ka kama leƙe-leƙe a gidan mutane, ka kalli can, ka kalli can, watakila ma lokacin ka riga da ka shiga, amma bismillah ka shigo. Matar gida ta tashi sai ki ɗan ɗaga labulanta ki leƙa cikin ɗaki, sai ki ɗan leƙa nan gurin, ki zo kina so ki ga menene yake a cikin gidan. Wannan abu ne wanda yake ba mai kyau ba, domin hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari da Muslim duka suka fitar da shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law anna imra'an ittala alayka bighairi idhnin fahadhaftahu bi'asatin fafaqa'at 'aynuhu ma kana alayka min junah. Da za a ce za a samu wani mutum ya maka leƙe, ya sa ido akan wani abu wanda yake alfarmar gidanka ce, sirrinka ne, ya leƙa kuma ka riske shi yayi wannan abun, sai ka jefe shi da wani dutse wanda yake ƙarami wanda ya bayu zuwa ga idansa ya tsiyaye ko ya ji ciwa idansa, to babu laifi a kanka. Ku duba dai ku ga yadda subhanallah shari'a ta ba mawa abin da ya shafi taɓa lafiyar ɗan adam kariya ta musamman, amma nan gurin manzo Allah ya ba da dama da cewa da za ka yi hakan domin kare sirrin gidanka saboda ya haike maka wannan alfarma, to da babu laifi a kanka. Ma'ana abin da kai ba za a zo a ce wal aini bil aini ba, kai ma sai an yi maka, ko dan me isa ko dan me, shine mai laifi na farko wanda ya aikata maka wannan al'amari da yake na leƙen asirin gidanka. Kazalika Koyarwa ta manzon Allah ta nuna cewa an so mutum idan ya zo neman izini zai shiga gida, an tambaya wane ne, to ya yi bayanin da za a gane shi wane ne, ba ya amfani da kurman baƙi ba ta yadda watakila ba za a tantance wane ne ba sai an buɗe ƙofa sai a ga ga wanda ake zata. Lallai ne ya zamanto akwai bayani da zaki wanda za a fuskanci wace ce ɗin nan bi ainiha wadda ta zo. Hadisi ya inganta daga Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, inda yake cewa ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wani aike da mahaifinsa ya yi masa. Fadaqaqtul baba, sai na ƙwanƙwasa ƙofar gida, ma'ana yana so a bashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faqala man za, wane ne ya zo, waye yake bugawa? Faqultu ana, sai ya ce ni ne. Sai manzon Allah ya ce ana, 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 irin kamar ni ne, ni ne, ni ne, ma'ana ya kyamaci faɗan haka. To kai ne, kai ne wa, ka annahu karihahu, kamar ya kyamaci faɗar haka ne. Ma'ana an so idan ka zo ka nemi izini za ka shiga gida, ka kwankwasa, aka zo aka ce waye, ni ne, ba amsa ba ce ba. Domin ni ne ta kowa zai iya bayanin kansa da cewa ni ne, ni ce wance. Idan ni ce wance ba zai fito da a gane ki kai tsaye ba, domin gidan nan watakila ba ɗabi'ar ki ba ne zuwansa, ba ki cikin wanda yan gidan in sun ji sautin ki za su gane wace ce, ba ki da sunan da watakila kai tsaye da kika faɗe shi a karo na farko za su gane ki. Ƙarin bayani, wance ce daga gida kaza, babar su wane ce, babar su wance ce daga bayan layi. Bayanin dai da za a fuskanci wace ce kafin a yi miki izini a buɗe miki. Domin duka dai a ƙarshe abin da ake so a isa a riska a ba ma waɗannan ma'abuta gida killace abin da suke so su killace. Mu buga misali mu ce watakila kina da ‘yar uwa wadda take sunanta Khadija, kina da makociya sunanta Khadija, sannan watakila akwai wata sabuwar ƙawa da kika yi da kuka haɗu a layin asibiti, kika yi mata kwatancen gidanki ta zo, ita ma sunanta Khadija. Yanda zaki taryi Khadija ‘yar uwarki ba irin shi ba ne yanda zaki taryi Khadija makociyarki, ba kuma irin shi ba ne yanda zaki taryi wannan sabuwar ƙawa taki Khadija. Allah ya sa misalin ya fito fili. Da haka in aka zo aka buga ƙofa aka ce waye, aka ce Khadija. Khadija sai na ɗauka ƙanwata ce, sai na ce ku buɗe mata. Wataƙila ina zaune na ciro kayan wardrobe ɗina ina gyara su, ko ina wani aiki cikin abubuwan da wanda ya shafi personality na wannan gidan, kawai sai na ga wannan ƙawar tawa ta asibiti. Zuciya ba za ta yi daɗi ba, saboda me? Ina ganin cewa ba ta kai waɗannan abubuwan su bijiru a gabanta game da ni ba. Da haka sai ka gane hikima ta shari'a a duk abin da ta shar'anta. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya koyar da cewa ka faɗi lafazi wanda yake za a gane kai ne, domin a samu isti'nas ɗin, a samu nutsuwar karɓar taka, hankali ya kwanta a yanayin da ake so a karɓe ka, za a karɓe ka. Kamar yadda addinin musulunci bai yi wasa ba wurin ƙara koyar da mutane bayan yi musu umarni a aikace akan irin waɗannan ladubba waɗanda suke na neman izini, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe bai yana ƙara koyar da sahabbansa irin yadda ya kamata a ce sun aikata irin waɗannan abubuwa. Akwai hadisi wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi daga Kalada bin Al-Hanbal, inda yake cewa Safwan bin Umayya Safwan bin Umayya radiyallahu anhu ya aike shi da wani saƙo zuwa ga manzon Allah, ma'ana ya kai wa manzon Allah kyauta ta nono wa jadayatin. Jadaya ita ce ‘yar barewa wadda take tana tsakanin watanni 6 zuwa 7. Kusan masha Allah yaren larabci akwai bambance al'amura, mu ne kawai sai mu ce barewa, wataƙila an tashi fasalewa ana so a ce ƙarama sai a ce jaririya ko ƙarama, amma su kalmomin sukan sha bamban saboda irin yalwa da Allah maɗaukakin sarki ya sanya a yaren larabci. Wa daghabis, daghabis ana magana ne akan ƙananan wani 'ya'yan ice wanda ake ce mishi alƙissa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. To qissa wani ɗan ice ne wanda yake dangi ko shige da kwakwamba, irin dangin su gurji, kwakwamba da wannan. To qissa yana nan amma bai kai su turuwa ba, kuma jikinsa shi akwai wani ɗan labubuwa an bashi an ce je ya kai mawa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya je, fadakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallama wa lam usallim wa lam asta'zin. Da ya je sai bai nemi izini ba, bai yi sallama ba, kai tsaye kawai ya fada ya je akan ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan sako. Sai manzo Allah ya ce mishi irji faqul assalamu alaikum a adkhul, koma fita waje kai sallama kuma ka ce a adkhul, in shigo. Ma'ana aikace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mishi wannan ladabi na cewa ya fita ya koma sannan ya je ya sake yin sallama ya shigo. Kazalika akwai hadisi daga Rabi'i yake cewa wani mutum ya zo, ata rajulun min Bani Amir ista'dhana ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An samu wani mutum ya zo daga kabilar Bani Amir zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, huwa fi baitihi, alhalin manzon Allah yana a cikin gidansa. Faqala a aliju, sai ya daga murya yake isar da sauti yana neman izini, in shigo. Sai manzo Allah ya ce da hadimin sa, fita ka je ka koya ma wannan yanda ake yin istizan, ma'ana yanda ake neman izini. Faqul lahu assalamu alaikum a adkhul, ka ce da shi ya ce assalamu alaikum in shigo. Ma'ana ba kawai in shigo zaka ce ba, kai sallama sannan ka nemi izini. Sai kuma wannan mutum da aka gaya mishi yayi wannan aiki da aka faɗa mishi kuma aka yi mishi izini ya shigo. Wannan sai ya ƙara fito mana da wata fa'ida ta cewa me sallama za a iya fara yin ta sannan me a nemi izini gabanin shigowa, kamar yadda a cikin zahirin ayar da Allah ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu, me karantawa sai ya ɗauka cewa kamar neman izinin ne yake fara zuwa farko sannan me sannan a yi sallama. Bayan abinda malamai na tafsiri suka tafi da yawa a kan shi, kamar yadda Imam Tabari ya faɗa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa min al-muqaddam alladhi ma'nahu at-ta'khir, wannan nau'in na akhara cewa ayi sallama sannan a istizani yana daga cikin nau'i na abubuwan da aka jinkirta su, ba wai ana nufin jinkirtawa a jerance ba, sai dai mai muqaddam ne wanda aka kawo na farko ɗin nan istizan ana nufin ya zamo shine a farko a gaba tukuna, sannan sallama ita ce a farko. Yace kuma saboda cewa babu wani dalili a ayar da yake nuna cewa annal aula taqdimul istizan ala salam, babu wani dalili na zahiri da ya nuna cewa ana buƙata ko lallai abin da yafi zamantowa ya dace shine neman izini kafin sallama, domin wawu a nan gurin ba wai tana farlanta cewa jerantawa bane ba, ana dai nuna maka ga abubuwan da suke kanka, amma ba wai ana nufin dole sai ka jeranta su ba. Kuma wannan ya cikin uslubi na Alkur'ani. Allah maɗaukakin sarki da ya ce ga mahaifiyar Annabi Isa, ya Maryam, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Usjudi warka'i, me ake fara yi? Ruku'i sannan sujada, amma sai aka yi taqdim wa ta'khir. Wa akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa min nuhin. Aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke shine na ƙarshe cikamakin annabawa, sai aka fara faɗar sa minka wa min nuhin. Da haka alwawu huna la taqtadi tartib, ba wai ana nufin lallai yanda suka jeru ɗin nan a haka za su zo ba, tun da gashi a zahiri ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa za a fara yin sallaman ne sannan a nemi izini. Da haka da Allah maɗaukakin sarki ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku shiga gidaddaji waɗanda ba naku ba, wanda ba a ƙarƙashin ikon ku suke ba, hatta tasta'nisu ai hatta tasta'dhinu, sai kun nemi izinin ma'abotanta, wa tusallimu ala ahliha, sannan kuma ku yi sallama ga ma'abota wannan gida. Zalikum khairul lakum, sanu dai wannan shine abin da yafi alkhairi a gare ku, shine abin da yafi dacewa, shine zai zamanto alkhairi gare ka kai ga kuma wannan wanda zaka je gidansa. Gare ka ba za ka yi abin da yake kuskure ba domin an riga an hane ka, don haka idan kai ya zamo mai laifi, kaga ya zamo ba alkhairi ba a gare ka. Gare ka domin zai iya zamantowa ka shiga gidan ɗan uwanka ka ga abin da watakila idan ka ba zai yi farin ciki da ganinsa ko ba zai so ka gani ba, kamar yadda shi ma alkhairi ne a gare sa ta cewa ya shirya matarbarka ya samu isti'nas, ma'ana ya baka damar da zaka shigo a yanayin da zai nutsu da kai. Ibn Jurayj rahmatullahi alaihi yake cewa ya ji Ata bin Abi Rabah yukhbiru an Ibn Abbas radiyallahu an, Ya ji Ata ibn Abi Rabah yana rawaitowa daga manzon daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, inda yake cewa ayoyi guda uku mutane sun yi taurin kai gurin aiki da su. Ma'ana ba wai ana nufin mutane sun kafirce mata ba, sai dai suna daga cikin ayoyin da mutane sukan gagara sanya su a cikin yau da gobe su yi aiki da su kamar yadda shari'a ta koyar. Sai ce na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna akramakum indallahi atqakum, sanu dai mafiya daraja, mafiya ɗaukaka a cikin ku su ne me waɗanda suka fi tsoron Allah a gurin Allah. Mafiya darajar cikin ku a gurin Allah Maɗaukakin sarki su ne waɗanda suka fi kiyaye dokokin Allah, suke masu tsoron Allah. Sai ya ce amma mutane suna cewa me inna akramahum indallahi a'zamuhum sha'na. Su mutane a gurin su wanda suka fi ganin cewa wannan ya fi girman sha'ani, wannan ya fi kaza, shine wanda yake da wani matsayi na musamman. Kun ga wannan juhud ne, ko da ba a baki ba, aikace. Kuma wannan shine ɗabi'ar mutane, wanda aka fi ba ma wa girma, aka fi ɗaukaka sha'aninsa, shine wanda ake ganin me yana da wani matsayi na musamman a zahiri. Yar gidan wane ce, matar honorable ce, matar wane ce, ko kuma wannan matar Alhaji wane ce. Cikin abubuwan da mutane suka iya ganin su cewa waɗannan dalilai ne da za a ɗaukaka sha'anin mutum da shi, bayan Allah ya riga ya ce me inna akramakum indallahi atqakum. Sai ya kuma cewa wal idnu kulluhu qad jahadahu an-nas, neman izini ga baki ɗaya mutane sun ƙiyansa, ma'ana sun ƙi yin aiki da shi. Sai yake cewa, ma'ana shi Ata ibn Abi Rabah da yake nan, sai yake tambayar Abdullahi ibn Abbas, yace asta'zinu ala akhawati aitamun fi hijri, shin zan nemi izinin yan uwana mata waɗanda suke ni nake riƙonsu, suna a gurina, a gidana watakila ma suke zaune? Da haka sai ke cewa shin sai ya nemi izinin su sanda zai shiga gare su bayan suna tare da shi a gida ɗaya? Sai ya ce da shi na'am, e, za ka nemi izinin su. Sai ma'ana kamar irin ‘yan uwana kuma a gidana sai na nemi izinin su. Sai ya ce mishi tuhibbu an taraha uryana, shin kana so ka shiga ka je ka gansu ne suna a yanayi na tsaraici, ma'ana ba su sa sutura yadda ya kamata a ce sun bijira a gabanka ba? Qultu la, sai ya ce a'a, ba na so. Sai ya ce idan fasta'zin, ka nemi izini. Kun ga wannan, subhanallah, koyarwa ce da Abdullahi bin Abbas yayi wadda take da alaka da wannan aya ta fuskar cewa neman izini ne. Ma'ana ko a cikin gidanka ba a so ya zamanto za ka faɗa ko ina, domin me? Wannan alkhairin da Allah yake so ya riskar da kai. Idan kana takamar wannan ƙanwarka ce, ko wannan yayarka ce, ko wannan ƴaƴanka ne, matuƙar sun kai shekaru na cewa su mata ne, addini bai koyar da cewa kawai ka faɗa musu kai tsaye, ka ɗaga musu labule suna kwance ko suna bacci ko ɗakin su keɓantacce kawai ka shiga, domin me? Za ka iya ganin abin da me ba zai zamo alkhairi ba. Da haka a nan sai ya koya Abdullahi bin Abbas yake koyar da shi cewa ya nemi izini. Ya ce farajatuhu aida, sai na kuma bibiyarsa akan wannan fatawar, ma'ana dai sai na nemi izinin dai lallai sannan zai shiga. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce atuhibbu an tuti'a Allah, kana so kai wa Allah madaukakin sarki da'a? Sai ya ce eh. Sai ya ce idan fasta'zin, ka nemi izini. Ma'ana ƙofar an rufe ta, so ake a ba waɗannan mata ɗin ko ‘yan uwansa da yake riƙo su kariya, domin hakan shine zai fi alkhairi a gare shi da kuma gare su ga baki ɗaya. Don haka Tawus bin Kaisan shi ma yake cewa saboda sanin wannan koyarwa da tarbiyya da suka samu, sai yake cewa babu wata mace wadda na kyamaci a ce na ga al'aurarta ko na ganta a yanayi wanda yake ba na sutura ba kamar muharramata. Ba wai yana halatta cewa ya ga ajnabiyar ba ne ba, sai dai me ya kyamata sosai akan muharramarsa, domin zai iya zamantowa damuwa bayan hakan ta auku. In ma shi ya shiga hali na takura, ya riga da ya ganta sai abin ya ta damunsa, ya gagara sakewa, ko ita ma ta iya shiga hali na takura, ko kuma shedan ya gifta da abin da zai iya giftawa a tsakani, Allah ya kiyashe mu. Don haka waɗannan duk suna daga cikin koyarwa wanda magabata na ƙwarai suka samu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin wannan koyarwa ta abin da ya shafi izini zai yi kyau a ƙarƙashin haka mu kawo mas'ala wadda yake malamai na tafsiri sukan kawo a ƙarƙashin wannan aya, shine na magidanci da sanda zai shiga gidansa ko sin da zai dawo zai shiga gurin iyalinsa. Wannan gidansa ne, mallakarsa ce, ikonsa ne, amma me Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi yake cewa idan namiji magidanci ya zo zai shiga gidansa, ustuhibba lahu an yatanahnah aw yuharrika na'alai. An so idan namiji magidanci ya zo zai shiga gidan shi, to yayi gyaran murya, yayi wata alama da za a gane cewa gashi, ko kuma yayi motsi da takalman da suke kafarsa ta yadda za a gane gawa ne. Nan sai ka gane irin, subhanallah, tarbiyyar da take cikin al'ummar Hausawa a shekarun baya. Magidanci in zai shigo gida sai kun ji me? Ya to ga baba nan ya dawo, kowa ya san ya dawo. Domin ta iya yiwuwa akwai wani abu da ake yi ba wai na rashin gaskiya ba, amma dai wani yanayi da watakila matan gida ba za su so mai gida ya riska a wannan yanayin ba. Kuma hakan ce take faruwa, domin da wane ya yi gyaran muryan nan ko ƙaran 'ya'yan mukulli, gashi nan ya shigo, ki ji ana ɗauke wancan kan baban ku ya gani, matsar da wancan abu. Haka ne ko ba haka ba? Sai mu fahimci ashe komai na shari'a da ta sanya akwai hikima a ciki. Da haka daga wannan magana ta Imam Ahmad bin Hanbal za mu fahimci, subhanallah, irin yanda ɗabi'u da dama daga cikin ɗabi'u na Hausawa waɗanda suka samo daga koyarwa ta Musulunci, kuma wanda yau da gobe ta sa yanzu ana ganin su kamar wani ƙauyanci ne, bayan alkhairi ne a cikinsu, domin an samo su ne daga koyarwa ta addinin Musulunci. Kuma wannan an same shi ne bisa umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cewa matafiyi idan ya dawo daga tafiya ya faɗa wa iyalinsa cikin dare, alhalin ba su san zai dawo ba. Irin wancan lokacin da ake tafiya da in wane ya tafi to sai ya dawo, ba a da waya da za a kira, wataƙila ko ɗan saƙon da zai dawo ya zo ya ce ga wane ya taho babu. Sai Annabi ya hana a faɗa wa iyali cikin dare. A wata riwaya ya ce mi turuqan aw laylan yatakhawwanuhum, ya faɗa musu cikin dare saboda yana so ya gani ko ya musu bincike ko ya gani a'a suna ha'inta shi ko ba su ha'inta shi. Manzon Allah ya hana wannan. Kamar yadda ya zo a wani hadisin inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga tafiya tare da sahabbansa, da suka zo bayan gari a Madina, sai me ya ce? A dakata a nan gurin, a dakata, a tsaya a bayan gari tukunna har sai labari ya riski mata da aka bari a cikin gidaddaji, sai ya zamanto mu shiga da daddare. Ma'ana kun ga kenan sai mu fahimta ba wai shigar daren ce aka kyamata ba, faɗa musu bagatatan ɗin ne, domin gashi sun da rana amma gari har sai an mi dare yayi. Manzo Allah ya ce hatta tamtashita ash-sha'ithatu, har wadda ta bar kanta ya tabargazuzu ta gyara shi. Ash-sha'ithatu irin a bar kai ya zamanto duk ya hautsi ne. Ga wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bada labarin mutum na mai addu'a da yace ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai, kansa cidu cidu, dukun dukun, ko samun sukunin taje kansa da gyarawa bai yi ba. Da haka anan hatta tamtashita ash-sha'ithatu, har sai wadda ta bar kanta ta ki kula, domin wannan wata sana'a ce ta wasu matan, idan miji baya nan tsaga kitso ma watakila sai an daina ganin ta, a bar kan nan gashi nan a dankare ba yanda yake. To manzo Allah sai ce a jinkirta, a bari domin har su samu su kintsa, ta ɗan gyara gashin kanta, ta yi ado, ta yi kwalliya yanda mijinta zai ganta cikin daɗin rai, ita ma kuma ba za ta shiga damuwa ko kunciya irin yanayin da ya riske ta a ciki ba. Don haka wannan sai ya ƙara nuna mana me lallai magidanci shi ma an so ya ba da wata alama sanda zai shiga gidansa idan ya kasance bayan ya dawo daga tafiya mai tsawo ne, ko kuma idan ya dawo a lokacin da ba a sa ran dawowarsa. Musamman idan ɗabi'ar mutum ya saba in ya fita tun safe wataƙila sai magariba zai shigo, sai wani uzuri ya sa zai dawo da la'asar, wataƙila wayarsa ba caji mu a zamanin yanzu da za a ce zai kira zai. In ya dawo ya yi alamar da kafin ya ƙaraso cikin gida za a san cewa gashi nan ya dawo, sai a kintsa a takaitaccen lokaci a ɗauke abin da watakila ganinsa ba zai iya mishi daɗi a ido ba, wanda kuma wannan duk yana daga cikin koyarwa ta addinin Musulunci wadda take mai kyau, da in muka sanya ta a cikin mu'amalolinmu da ɗabi'unmu za mu samu sauƙi da samun kwanciyar hankali a cikin abubuwa da yawa. Imam Qatada rahmatullahi alaihi yake cewa a faɗin Allah hatta tasta'nisu, ana nufin al-istizanu thalathan, wannan neman izini guda uku ɗin. Fa in lam yu'zan lahu fihinna, idan ba a bashi amsa ba, a bashi dama a cikin waɗannan guda ukun ba, falyarji, to ya koma. Haka zahiri ayar da hadisan suka nuna. Sai ce ammal ula, ita ta farko, falyusmi alhai, ya yi ta ne falyusmi alhai domin ya sanar, ya jiyar da duk wani mai rai da yake cikin wannan gida da yake so ya san cewa gashi ya zo.
Yace amma ta biyu, falyakhudhu hidrahum, domin su shirya mishi, su tanadiya za su tarye shi. Wa amma thalitha, ta uku kuwa, fa in sha'u adhinu wa in sha'u ruddu. Idan sun ga dama su bashi izini su ce ya shigo, idan ba su ga dama ba su ce ya tafi. Wannan wani istinbati ne da Imam Qatada rahmatullahi alaihi yayi akan hikimomi da suke cikin yin mai sallama guda uku. Ta farko, a sanar da ku an zo. Ta biyu, ku shirya. Ta uku, in kun ga dama ku ce a shigo, in kun ga dama ku ce a tafi. Sai ya ba da wata koyarwa, ya ce wala taqifanna ala babi qaumin radduka ala an babihim. Kada ka tsaya ƙofar mutanen da sun riga da sun baka cewa me ka je, ba su baka dama ka shigo cikin gida ba. Ka tsaya ka nace. Wata idan ta dinga bugun ƙofar gida kamar Allah ya aiko ta, bam bam bam, in bacci kike sai kin tashi, in sallah kike sai kin kasa nutsuwa ki yanke sallah, in wani uzuri kike ciki ko mai gidan yana nan da wani uzurin da watakila ba a shirya ki a karɓi baki ba, duk sai sun hana muku nutsuwa. Sai me Imam Qatada ya koyi da cewa wannan baya daga cikin abin da ya dace. Ya kawo ta'lilin haka, ya ce fa inna linnasi hajatun wa lahum ashghal. Mutane suna da bukatunsu, suna da ayyukansu da suke gudanarwa, suke aikatawa a cikin gidajensu, da bai zama lallai cewa lokacin da ka zo ƙofa a buɗe take da su karɓe ka ba. Da haka sai kai musu uzuri akan haka bisa ga umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya. A daidai wannan gabar malamai sun yi ikhtilafi akan cewa tunda yake ga hadisan nan abin da suka nuna neman izini za a yi shi ne su uku, sai suka ce to lallai ƙa'ida a tsaya akan guda ukun nan, ko kuwa akwai damar mutum ya ƙara? Sai suka ce mutum zai lura ne da yanayi. Idan ya zamanto zaton shi mafi rinjaye cewa waɗannan gidan da yake bugawa bai zama lallai sun ji a bugun nan guda uku ba, domin meye fa'idar bugun ko neman izinin? Ajiyar da su. To idan ya zamanto gidan ta iya yiwuwa gida ne mai zurfi, ko akwai sauti da ƙara da yake aukuwa watakila a eriyar wurin da kike tunanin ba za ta ba su dama su ji wannan bugun ba, to ko wannan neman izinin, to za ki iya ƙarawa akan guda uku. Amma matuƙar gida ne da babu wata ƙarina, ba wani dalili da ya bayu ki tsammanin cewa ba a ji ki ba, to idan kika yi guda uku ya isa. Yanzu irin gidajenmu na ginin Hausa na da, wanda daga bakin ƙofa sai me, sai cikin gida, wannan kina buƙatar ki bugu sama da uku kan aji ki, za a ji ki. Amma irin gidaje na zamani yanzu da akwai filin gida, akwai compound, watakila in kin shiga akwai falo, sannan can ƙarshe ne ɗakin matar gida yake, ta iya yiwuwa ki bugu wurin biyar ma ba a ji ki ba. Da haka tsadance ko iyakance iya adadin bugun da za a yi yana tafa ne da abin da yake na maslaha, bisa abin da malamai suka nuna na cewa wannan bugu guda uku ya dace da irin rayuwar da ake ciki a wancan lokacin, domin gidaje ne da ba masu girma ba, ba masu yalwar sarari da za a ce an yi bugun har ba a ji ba. Suka kuma ce sun yi istinbatin haka ne a cewa manufar da ake so dama a cimma shine al-isma'u, shi ma abocin gidan ya ji, domin Allah da ya ce falam yu'zan lahu, idan ba a bashi dama ba, ai ba da sama'ihim, rashin ba da damar yana biyo bayan me? Idan ba a ji ka ba ne ba. Da haka abin da ake so a ji din, idan ɗalura ta bayar zuwa ga jiyayyar ko jiyewar da za ka yi na wannan bugun sai ta fi bugu uku ko neman izini uku, to za ka iya ƙarawa kai. Da haka ashe abin da ake so shine me? Ka auna masalih, ka auna zuruf ɗin da ake ciki, ka auna yanayin gidan a hankalce ba tare da matsantawa ba, sai ka gani. Muqatil bin Hayyan rahmatullahi alaihi yake cewa akan faɗin Allah maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Yake cewa mutane sun kasance a lokacin jahiliya, idan mutum ya haɗu da abokinsa baya mai sallama, sai kawai abin da suke gudanarwa a tsakaninsu huyyita sabahan wa huyyita masa'an. Irin gaisuwar yanzu, ina kwana, ina gajiya, ita ce kawai da Larabci. Haka suke a lokacin jahiliya. Ko kuma me kawai da an haɗu dai duk wani lafazi wanda yake kai tsaye dai a yarenka ko a al'adarka ku kun ɗauke shi gaisuwa. To me addini sai ya zo ya ba da sallama. Da haka sallama tahiyatul Islam ce, gaisuwa ce wadda take ta musulunci. Kai har ma suka ce mutum zai iya zamantowa yana a cikin gidansa, Babu zato, babu tsammani, babu aune, kawai sai mutum ya faɗo masa cikin gida. Kawai idan ya shigo sai ya ce ga mu mun zo kawai. Irin dai kamar menene a Hausa, gafaran ku dai ko? Yawwa, kawai ba za a tashi cewa gafaran ku dai ba sai an zo tsakiyar tsakar gida sai a ce wai gafaran ku dai, ga mu mun zo kenan ko. Ai ba neman izini kake ba yanzu, ba da labari kake yi, ka riga da ka shigo. Wannan Imam Muqatil bin Hayyan sai yake cewa zai iya zamantowa akwai matsantawa akan mutum da ahalinsa da zamantakewar gidansa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sauya mana da abin da yake sutura ne da kariya ne, domin ya zamanto an tsabtace mu'amala a irin wannan yanayi ɗin da dukkanin wani abu wanda yake abin kyama ko mummuna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ƙa'ida ta isti'zani. Wal istizan da sallama da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalikum khairul lakum, ma'ana yana nufin yin sallama ɗin da neman izini ya fi alkhairi a gare ku. Domin a nan gurin khairul lakum ta zamanto mai ismu tafdilun maqsudun bihi tahqiqul wasf, abinda ake so a haƙƙaƙa wannan wasafin da aka bayar, a nemi izinin a yi sallama, saboda wannan shine yafi alkhairi a gare ku daga dukkanin ɓangarorin, da shi wanda yake neman izinin da kuma wanda ake neman izinin. Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya da faɗin sa zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, ko kwa wa'azantu ko kwa faɗaku. In kuka ɗauki abin da wannan aya ta zo da shi na koyarwa, to zai zamanto muku wa'azi da faɗakarwa ne a gare ku. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum. Yayin da kuka zo waɗannan gidaddaji kuka samu babu kowa a cikinsu, kun yi bugu alama ta nuna wannan gidan ba kowa, to kada ku keta alfarmar wannan gida. Kada ku ce kawai tunda ba ta nan bari in shiga in jira ta, bari in zauna in jira ta a cikin gidan nan. A'a, hatta me yu'zana lakum, har sai an muku izini. Domin mai gida shi yake da iko da gidansa, shi yake da dama nazartarwa a cikin gida. Idan ya ga dama ya sa ka ka shigo, in ya ga dama ya ce maka ka fita, gidansa ne, masarautar ta ce, ba yanda zaki. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa kowa hakkinsa kuma ya kiyaye masa wannan alfarma. A nan gurin sai malamai suka ce fa illam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum, ai ko da ma akwai mutane a ciki din, in dai ba a ba ku izinin ba, ba za ku shiga ba. Domin idan kuka nemi izinin, ba neman izinin ne yake ba da halaccin a shiga ba, sai me amsawar wanda aka nemi izinin a gurinsa. Da haka ko da mutane a gidan an muku shiru ba a ba ku amsa ba, sunan shi me ko a gurin ku ba me ba kuwa, domin ba wanda ya ba ku izini ya ce ku shiga wannan gida. Sai kuma Allah ya ci gaba cewa wa in qila lakum irji'u farji'u. To a nan zancen yake, idan an ce ku koma, an ba ku hanzari, an ba ku uzuri, ku yi haƙuri, ba za mu iya karɓar baƙi ba, to ku koma, ku juya ku tafi, domin ba ka da ikon da za ka tirsasa wa mutum lallai sai ka shiga gidansa a lokacin da ka ga dama, saboda kai kana da buƙata ta cewa sai ka zo a cikin gidansa a daidai wannan lokacin. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce farji'u huwa azka lakum, ai koma wannan da za ku yi, ku yadda da rashin ba ku damar da aka yi na cewa ku shiga, to ana nufin wannan ya fi tsarkaka a gare ku, ya fi cewa kun yi imtithali na umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah ne ya ce ku nemi uzini, kuma da ba a ba ku izinin ba kuka koma, wannan duk yana cikin bin umarnin Allah. Kar in an baki hanzari an ce ba a anshe ki ba, ki tafi da wani kulli a cikin zuciyarki, ko ki tafi da wata damuwa ko jin haushi, ko ki ga ke wance kawai ta wulaƙanta ni, ko gudu take in je gidanta, ko wani abu, ko kawai ba ta so ne, ko ni ce ba ta so, ki hau fassare fassare. Ki kaddara cewa mutane suna da sirrika a cikin rayuwarsu, suna da al'amuran da ta iya yiwuwa ba sa so su bijirar da su ga waɗansu. Da haka a nan idan har fa in qila lakum irji'u farji'u ta shafi gani na ido da zaka zo gidan mutum ka nemi izini, to ina ga abin da ya shafi kira na waya a yanzu. Mutum dan ya kira ki a waya in baki ɗauka ba, wata shikenan sai ta kullata, sai kiran wance nake ba ta ɗauka, ya sheka tana cikin uzuri, tana da rayuwa, tana da al'amuran da take gudanarwa, wataƙila tana cikin wani yanayin da a lokacin ba za ta iya ɗaukan wayar ki ba, ko kuma ko za ta iya ɗauka ba za ta samu sakewar da za ku yi magana ba, domin tana cikin inda wataƙila maganar da za ku yi ba, ko duka ma ba wannan, ba ta da uzuri, so take ta huta. Akwai dole?
Babu dole. Da haka wannan sai mu ɗauke shi kamar wani ladabi ne. A yanzu kin kira mutum, wata sai ta yi miki miss call 10, ko me kike yi su katse ki ɗauki wayata, shine kawai saƙon. Bayan Allah ya ce me? Wa in qila lakum irji'u farji'u. In ba ɗauka ba, me ake nufi? Ba a da damar amsa maka yanzu. Kin kira ɗaya, biyu, uku a kalas, ki bari kuma sai wani lokacin kya ƙara gwadawa. Amma ba ki ta yi sai kin takura wa mutum lallai ko me yake ciki ya amsa miki ba. Kwatankwacin haka ne in kin je gida ɗin, ki matsanta ki ce lallai sai kin shiga a daidai wannan lokacin. Kuma ko akan istizan a gida yanzu za mu ga an samu sauƙi a cikin al'amura. Domin da ne zaki tashi zaki yi tafiya ko zaki je gidan ƙawarki, kawai sai dai ki tambayi mijinki izini, ki shirya, ki wanke rigarki, ki tafi. Amma yanzu fa akwai waya da zaki gaya mata gani nan zan zo, akwai me shi sa sai ya zamanto cikin sauƙi da muka samu a rayuwa wanda zai sauƙaƙe mana al'amura. Wance zan zo, a zan fita unguwa, shikenan kin huta, ta huta. A to sai kin zo kin ga ta shirya miki, ta san cewa zaki zo, ta shiryawa karɓarki. Dan haka lallai dai wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, wannan shi ne yafi bayuwa a gare ku da cewa alkhairi ne. Wallahu wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Allah madaukakin sarki shine masani ne akan abin da kuke aikatawa. Ma'ana kar ki ga kamar bari ki ɓoye ki yi kaza. Za mu ga duk sanda irin waɗannan hukunce hukunce suka zo, Allah madaukakin sarki yakan bayar da irin wannan cewa kasancewarsa masani, domin me? Dan adam ya san cewa babu fa wani abu da zai yi wanda zai ɓoyu ga Allah madaukakin sarki cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya shar'anta. Na'am malama.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin waɗannan ayoyi, laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum. Babu wani laifi a kanku ku shiga gidaje waɗanda ba wani a zaune a cikinsu, fiha mata'un lakum, kuma akwai kayanku a cikinsu ko akwai wasu bukatunku a cikin wannan gida. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, kuma Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da kuma abubuwan da kuke ɓoyewa. A cikin wannan aya malamai suka ce wannan aya ta zo ne kamar taksisi ne akan wannan hukunci da Allah ya bayar mai faɗi na cewa me? La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu, har sai kun yi sallama kun nemi izini. To sai wannan aya ta zo aka keɓance wani hukunci na daban na musamman wanda ya shafi wani nau'i na gidaddaji. Waɗannan gidaddaji kuwa ba wasu ba ne ba sai me? Da Allah ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku an tadkhulu buyutan, ku shiga gidaddaji, ghaira maskunatin, gidaddajin da ba a zaune a cikin su. Ma'ana babu wani wanda yake ya keɓanta ga wannan gida shi shi kaɗai, irin gidan da ba za a ce gidan wane ba ne ba ko gidan wance ne. Kwatankwacin haka ne malamai suke cewa kamar masaukan baƙi, irin hotels da ake da su kenan kamar yanzu a zamanance, ko mu ce shaguna na kasuwanni, ko abin da ya shafi libraries, ko wasu guri wanda al'umma ba ta keɓance wani mutum shi shi kaɗai akan iko da wannan gurin ba. Wuri ne wanda al'umma suke komawa zuwa gare shi sanda suke da bukatu a wannan guri, ma'ana bai keɓanta da mutum ɗaya daban ba. Da haka Allah ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku an tadkhulu buyutan, ku shiga irin waɗannan gidaddaji, ghaira maskunatin, wanda ba wani yake banta da zama a ciki a cikin su ba shi shi kadai, fiha mata'un lakum, kuna da wasu bukatu a cikin wannan gidaje, kuna da wata lalura da za ta shigar da ku cikin wannan gida, to babu laifi ku shiga ba tare da kun gudanar da wancan matakai da aka yi umarni ba na neman izini ko na yin sallama, idan har ya kasance kuna da buƙata a kai. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, sanu dai Allah maɗaukakin sarki ya san abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke ɓoyewa. Ma'ana dukkanin hukunce-hukunce da shari'a ta ɗora maka, Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi ko a Alƙur'ani ko a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi, Allah maɗaukakin sarki ya sani. Idan ka ɓoye, ka yi abin da aka hane ka a ɓoye, ko ka ƙi yin abin da aka yi maka umarni, Allah maɗaukakin sarki ya sani. Innahu ya'lamul jahra min alqawli Wa ya'lamu ma taktumun. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah Maɗaukakin sarki ya san komai, da abin da ka ɓoye, da wanda ka shiga can ƙarƙashin ƙasa, da wanda ka tafi dokar daji, da wanda ko menene ka yi, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Da haka malamai suke cewa irin waɗannan murfi ko rufewa da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa ayoyi yana ƙara dawo da ɗan adam ya shiga taitayinsa na cewa me ya yi ƙoƙarin ya aikata waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi umarni da ya aikata su, ta yanda ya ji a ransa cewa idan ya yi ko bai yi ba, Allah Maɗaukakin sarki yana gani, kuma gare shi ne al'amura ga baki ɗaya suke komawa, kuma sakamako a hannunsa yake. Lokaci ba zai ba da dama mu shiga ayoyi na gaba ba, insha Allahu ta'ala a zama na gaba, wanda insha Allahu zai kasance ranar Asabar, saboda za mu cike gurbin fashin da muka yi a satin da ya gabata. Da haka insha Allahu Asabar mai zuwa za mu gudanar da wannan zama, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana, mu tarayya da ni da ku a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.